Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 18. A falon suka ajiye Jidda kafin suka fita. Kallon ya Ahmad ce ta ce, har kayan sun zo kenan. Wallahi kuwa ga sunan Jidda, ba ƙananan kaya shayi bai saka miki ba. Dan na so na yi masa cikon kuɗi, amma sai ya ce ai ke ma kanwa ce a wajensa. Ga wayar nan kina amfani da ita, zan yi wa maman Walid ta yi adding ɗinki a group na business. Sosai Jidda ta waya Ahmad godiya, sannan ya fice ya bar gidan. Gogo da take laɓe ta fito da sauri tana cewa, kai, kayan ne na ga an shigo miki da su haka? Murmushi Jidda ce ta ce, kayan kicin ne da zan fara sayarwa gobe, ki zo ki saka min albarka. To har jari kika samu kenan, Allah sarki bawan Allah Abdallah. Ya yi ƙoƙari, Allah ya saka miki da albarka. Amin gogo, amma ba shi ba ne ya bani, yayuna ne suka bani. Ƙarya ne, ina yayin naki suke da kuɗin da za su baki? Su baki ki sai wannan uban kayan. Duk da dai bace magana ba, sai shigewa da ke ɗakin ta ta bar gogo a wajen. Fatima da take kwance a kan kujera tana waya ta ce, don Allah ku ɗauko har su Gazzali su so su daddatse min wannan matar. Wallahi da ta yi min duka fiye da haka nake so a yi mata, har da wannan munafukar tsohuwar ma. Ajiye wayar Fatima ta yi tana kwafa, don yau wallahi mai karɓar Mina a gidan nan sai Allah. Bata fi mintuna 30 da waya ba, wasu manyan mata su kusan takwas da maza huɗu suka shigo gidan. Matan tun a bakin gate suka yi ɗamara suna zage-zage. Fatima tana jin muryar su ta sake langwabewa kan kujera tana kuka, sai faman wayo bayan ta da kafar da take. Ai ko ganin ta haka sai ya sake tunzura su, tsakar gidan suka fito suna faɗin, ina yayi iskar da ta dakar mana yar uwa? Ki fito ko mu zo mu fito da ke a duk inda kike. Suka faɗa da ƙarfi ta yadda kowa na gidan zai ji. Gogo da take zaune kan sallah ta alwalan magariba tana jira a kira sallah. Sai Nina da take zaune a gefenta tana danna waya. Suka ji maganar mutane. Da sauri gogo ta miƙe tare da leƙa windo, ai kuwa da sauri ta dawo baya tana dafe ƙirji. Dan tabbas ta hango matar da ta taɓa marinta. Kallon Nina ce ta ce, yau kin shiga uku ne na wallahi. Fita za ki yi daga ɗaki na. Ban san ki ba. Wallahi ki fita, kin jawo kanki masifa. Gogo ta faɗa tana ɗaukar sallah ta ta soma ƙoƙarin shiga cikin ɗakin ta. Da sauri Mina ma da ta leƙa ta ganta ta dawo bayan gogo da sauri tana faɗin, gogo, waɗannan 'yan bangar siyasa ne ko me a cikin gidan nan? Za ki ga 'yan bangar siyasa. Don wallahi idan kika sake waɗannan samudawan suka fara dukan ki, wallahi duk girman kin nan sai an tausaya miki. Bari ki ji ɗaya mai zubin karuwan cikin su, maruka na sha a hannunta babu ko tausayi. Ke kan mai kwatar ki sai Allah. Gogo tana kai aya a maganar ta ta ji an buga ƙofar falon. Ai kuwa ba ita kaɗai ba, har Mina suka kwasa suka faɗa ɗaki har da danna sakata. Jidda da take ɗakin ta, yaranta sun dawo kenan daga school suna cire uniform. Waɗanda suka shigo, ai kuwa tana jin hayaniyar su ta sauri ta kulle ɗakin ta. Nan ba ta fatan yaranta su ga irin rashin albarkar da za su aikata a cikin gidan. Ke munafuka bakar annamimiya, ki fito, idan ba haka ba wallahi yau a cikin gidan nan sai dai a fito da gawarki. Garzali da yake ɗauke da wata doguwar adda ya ce, matsawa babban yaya, mu balle ƙofar ɗakin mu fito da ita mu daddatsa ta. Ya faɗa da muryarsa irin ta 'yan daba. Cikin raɗa ta ce, don Allah Mina ki fita, na yi miki alkawarin duk irin datsar da za su yi miki Abdallah zai kula da ke a asibiti, kin ji? Mina ma da jikinta babu inda baya rawa, don tabbas ita ma ta tsorata, musamman jin har da 'yan shaye-shaye. Wayar da take hannunta ta kalla, ta ki tunanin kiran Abdallah ya zo mata. Ai kuwa cikin lokaci ta danna mishi kira, ba ta daɗe tana ringin ba. Ya ɗauka, don yau ya shirya zai sake angwancewa da amaryarsa Mina. Hello, sweetie na. Da sauri ta kasa shi da cewa, Abdallah kana ina? Don Allah kai sauri ka zo. Wasu mutane, ina jin yan uwan Fatima ne, sun zo kashe mu. Tare da gogo, yanzu haka sai ƙoƙarin balle ƙofar ɗakin suke. Ta faɗa a rikici. Abdallah da yake hanyar dawowa ruɗe ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuka yi musu? Kar ku buɗe ƙofar, gani nan zuwa. Yana faɗan haka ya katse wayar. Gogo dai tana gefe a rakuɓe a lungu sai jan carbi take. Don ko da wasa ba za ta saka bakinta a lamarin ba su zo su haɗa har da ita. Ai kuwa da gaske suka hau ƙoƙarin balle ƙofar ɗakin gwaggo, na sun tabbata suna cikin ɗakin. Sosai kuwa mazan suka dage suna dukan ƙofar ɗakin. Su ma mun sami ma Danna wa ɗakin suke suka yi don wannan masifa. Don wannan masifa da mai kai kama har da wuƙaƙe fa a hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah ka kawo mana agaji, mun shiga uku. Wallahi Mina, ke ce kika ja mana wannan masifar. Idan har wani abu ya sami na cikin gidan nan, wallahi sai na sa Abdullahi ya kulle ki. Ke har uwarki ma da ubanki. Gogo ta faɗa cikin ta yana wani irin ƙara. A lokacin da ta ji an jefar da ƙofar falon, a lokacin gogo ta saki wani zazzafan zawo. Mina kuwa ban ɗaki ta faɗa da gudu tare da sakaki tana kiran ummanta. Abdullahi da shigowarsa ke ne ya ce, inna lillahi, kai lafiyar ku, me ya hakan? Ɗakin mahaifiyar ta kuke ballewa, me za ku yi mata? To wallahi ba zan yarda ba, sai na haɗa ku da polis. Ya faɗa yana danna wayarsa. Katuwar matan nan ce ta kalla Abdullah kafin ta kalli mazan ta ce, wannan shine babban munafiki, ku fara ta kan shi. Ai kuwa ba tare da bata lokaci ba suka hau dukan Abdullah da sanduna. Tun Abdullah yana ƙoƙarin kare kanshi yana rama har abin ya zo ya fi karfinsa, don kuwa Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Don kuwa ba ƙaramin duka suka yi wa Abdullah ba, sai da matarsa ta ce ya isa haka nan, ko ba komai yanzu jikinsa ya faɗa mai. Sauran iskar matar tashi da uwar tasa. Gobe da ta ji yawan Abdullah sai ta sake rikicewa, a lokaci dai ta dinga sakin fitsari da zawo. Sai hawaye take, amma ta ki barin muryarta ta fito. Dan kar su ji su zo ita ma su yi mata duka. Yahuza da ya ga ana ƙoƙarin kashe mishi mai gida ya sa hakan ya fita da gudu ya shiga neman mutane su kawo taimako. Maza ne manya suka shigo cikin gidan, a nan wasu suka ƙwace makaman hannun mazan, sannan suka ce za su kira polis. Ganin da gaske ne yasa su duk suka arke, sai matan da suka nuna sai sun kwatar wa wasu yanci. Da kira aka samu suka fita, biyu kuma suka shiga ɗakin Fatima. Abdullah da yake shema a ƙasa sai numfashi yake, wani makocinsa ne kokarta ya ɗaga shi tare da riƙe shi suka nufi ɗakin Goggo. Abdullah da yake jin sa wani sama-sama a tattale yake tafiya, ga baki a kumbura sintim, ga gefen fuskarsa jini ya kwanta. Allah ya taimake sa, duk dukan da suka yi masa a baya ne ya fi yawa. Akan kujera ya taimaka masa ya kwanta kafin ya juya yana duba ɗakin yana faɗin, Hajiya kuna ina ne? Ku fito ga Abdullah a nan, ni zan tafi, Allah ya kiyaye gaba. Yana faɗin hakan ya fito daga falon suka tafi. Gogo da duk tana jin sa bata fito ba sai da ta tabbatar babu kowa a gidan. Sannan ta lallaba ta buɗe ɗakin ta leko da kanta. Abdullahi da ta hango kwance a kan gado da kumburarren baki ya sa ta fitowa da gudu tana cewa, wayyo Allah, sun kashe min ɗa, na shiga uku Abdullah. Ta faɗa tana taɓa fuskarsa. Abdullah da yake kwance magashi a kan kujera a hankali ya buɗe baki yana faɗin, gwaggo ruwa, gwaggo za su kashe ni, gwaggo bayana, gwaggo duka, gwaggo duka. Ya faɗa yana wani rintsa ido. Facewa da kuka gwaggo ta ce, shikenan sun halaka min ɗana, ta faɗa tana kuka. Jidda da ita ma sai yanzu ta buɗe ɗakin ta. Shigowa ce har da ɗan gurinta tana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba Yasmin, ka tashi dan Allah, me kai musu ne? Gogo ki ce masa ya tashi dan Allah, ta faɗa tana kuka tana goge mishi jinin goshinsa. Ruwa Abdullah, ya faɗa da busasshen bakinsa. Da sauri Jidda ta miƙe ta nufi waje, bata wani ɗauki lokaci ba ta dawo da ruwa a hannunta. Ɗaga kanshi ta yi a hankali ta bashi ruwan, aikuwa sosai Abdullah ya sha ruwa. Kafin ya koma ya kwanta yana soke ajiyar zuciya. Sai a lokacin Jidda ta ji warin kashin da gogo ta yi a jikinta, kallon ta ta ce, gogo menene wannan a jikinki? Sai a lokacin gogo ita ma ta tana da abin da ta yi. Ta ta saki da sauri ta juya daki tana tsinewa waɗannan masifaffun mutane. Sai da ta zo shiga ban ɗaki ta ji shi a rufe. Sai a lokacin ta tuna da Mina. A fusace gogo ta ce, buɗe ƙofa munafuka, wallahi yau mai raba ni da ke sai Allah. Yadda kika saka aka yi wa Bello duka, ni ma sai na saka an yi miki. Ta faɗa tana shiga ban ɗakin da Mina ta buɗe. Ita ma duk ta haɗa gumi, ga fitsari da sai ta saki a jikinta. Falo ta fito inda Abdullahi yake kwance sai faman numfarfashi yake. Kallon Mina yake kamar ita ta mishi dukan, ji yake ina ma zai iya shaƙo ta, da wallahi yau ita ma babu mai karɓar ta a hannunsa. Idan ba mugunta ba me yasa bata faɗa masa suna da yawa ba? Har da maza a cikin su. Ta bar shi ya zo, gashi nan ai ya ƙare da shan duka. Mina dai kallon Abdullah kawai take don tabbas ta hango tsantsan ta a idansa. Hakan ya sa bata ko raɓe shi ba, ta tsaya nesa da shi. Su mamun Samina ne suka yi sallama suka shigo falon suna kallon Abdullah da yake jin jiki.
Duk sanda suka yi mishi kafin Momi ta ce, wannan wace irin masifa ce ni, wace irin masifa ce ni kan a gidan nan? Ba matan kaɗai ba, har mijin, ashe ba a bari ba. To Abdallah, Allah ya kiyaye gaba, sai ka kiyaye, da alama ta faɗa musu wani abin ne. Abdallah dai bai ce komai ba sai raba idanuwa da yake. Gwaggo ce da ta fita canza kaya ta dawo, kallon ta su Momi sai kafin ta ce, gwaggo, shi abin da ya faru kenan, to Allah ya kiyaye gaba. Kallon ta gwaggo ce ta ce, amin amin, amma tsakani da Allah hajiya, kuna cikin gidan nan aka nemi kashe min ɗa, amma babu wacce ta fito don taimaka mana. Wannan munafukar ma bata fito ta taimaka mana ba. A hajiya, tsakani da Allah wa zai fito don taimaka muku a hannun waɗannan mutane? A sai mazan da suka shigo ɗin, amma mugan ya fi ƙarfin mu, cewar Momi. Ta bai baki gwaggo tana watsa Amina wani mugun harara kafin ta ce, fita ba za ki bar min ɗaki, wallahi ba za ki zauna a nan ba kafin 'yan sanda su zo su tafi da ke, su rama wa ɗana dukan da kika saka a kai mishi. Kallon gwaggo Momin Samina ta yi ta ce, a'a, ita ta turo mutanen ne? A'a, ba ita ta turo su ba, amma ita suka zo nema, sannan ita ta kira Abdullahi yana cikin zamansa. Da ba ta kira shi ba, babu mai masa wannan mugun dukan. Gwaggo ta faɗa cikin faɗa don ba ƙaramin haushin Mina take ji ba. Momi da take kallon gwaggon ta ce, to ai haka Allah ya kaddara masa, kuma ai dama hakan da yayi daidai ne saboda matarsa ce. Kin ga idan miji ya tare wa matarsa duka, ai duk cikin so ne. Allah ya tsine wa wannan soyayyar hajiya. Ke ni sai nake ganin kamar murnar dukan da aka yi wa Abdullah kike. Gogo ta faɗa a fusace. A Allah ya baki haƙuri, ba murna nake ba, kin ga sai an jima. Momi ta faɗa tana juya tare da fita daga falon. Tsaki gogo ta da tare da cewa mutane sai shegiyar gulma, kuma wallahi wannan murnar da kike yi sai kin sani. Ta faɗa tana kallon Mina kafin ta ce, ba za ki fita ki bar min falo ba, munafuka mai farar kafa. Daga auren ki yaro ya sha mugun duka da tun da aka haife shi bai taɓa shan irinsa ba. Wallahi sai an fanshe min dukan nan da aka yi mishi. Abdullah da yake kwance jiki duk ciwo sai baza idanuwa yake, ya kasa ko motsa hannunsa. Ina da ke gefe sai faman ne take mishi. Nina da tana rakuba a gefe bata fita daga falon ba sai kallon Abdullah take, wanda tana ganin sa kasan a mugun fusace yake. Duk da a kwance yake kuwa. Ki ɗauke idanuwanki a kaina tun kan na sa a ci mun mutuncinki, Abdullah ya faɗa da wata irin murya kamar ba tasa ba, saboda kumburin da leɓensa ya yi. Gogo da take tsaye har yanzu ta kasa zama, ƙarfin labulen da ya faɗo a wajen ya ɓalle ta ɗauko ta zo wajen Mina. Ai kuwa Mina tana ganin haka ta fita da gudu ta bar falon. Ɗakin Abdullah ta nufa tare da dannaki, don ita kam gaskiya ba za ta iya barin gidan Abdullah ta koma gidansu ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurari lafiya.